Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Indo a Birni, kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ki yi haƙuri ki share hawayenki. Bari in ɗauki gyalena na je gidan Hajiya Habiba mu tattauna. Ɗaga Mami kai kawai Rauda ta yi. Mami na ficewa daga ɗakin Rauda. Ta tashi ta je gaban babban ilaji ɗin Mustapha da ke maƙale a bangon ɗakin. Ta tsaya tana magana kamar wacce daban wacce take gabansa. Wai Mustapha, wai baka so na? Menene aibuna? Me yasa ka tsane ni? Shin laifi ne dan na so ka? Ko kuwa haramun ne idan na so ka? Dan na san ka san zafin soyayya, bai kamata ka azabtar da ni ba. Ka ji tausayi na dan Allah. Su ƙarasa magana cikin kuka tare da durƙushewa a wajen tana kuka haɗe da ajiyar zuciya. Biko Mustapha yana zaune cikin ofis ɗinsa. Hankali kwance yake harkokinsa, ya ma manta da wata Rauda cikin rayuwarsa. Zama ya yi tare da kunna kira'an Malam Ibrahim Abdulrashid yana sauraro tare da bin karatun cikin Suratul Muminun. Kamar wanda aka ce ya kunna datarsa, yana kunna saƙon Habib na shigowa. Buɗewa ya yi, sai kuma ya ga pictures ɗin Indo guda uku tare da bidiyo. Da kamar ba zai buɗe ba, sai kuma ta zuciyar ta sa ta buɗewa. Ta tsare gidan Mustapha da haɗe ransa sanda sai da bidiyon na ya baki dariya. Wanda ya gama dariyarsa ne sannan ya ce, "Wannan ke ce mahaukaciyar kam cikakkiya ba. Habib kuma an haɗu da Inde. Lallai in nake ma kushiya uku da shiririta. Habib, Habib, mutum ya girma amma har yanzu bai san ya girma ba. Ita kuma sha sha sha. Wai ni ta yi wa kwalliya. Ko da yake an ce idan baka da hankali ka aikata komai." Hannunsa ya sa da niyyar goge bidiyo da pictures ɗin, sai kuma ya ji kira a wayar tasa. Sai kiran ya tare da amsa sallama. Ya daɗe yana wayan kafin daga ƙarshe na ji yana cewa, "Shikenan Abdul, babu damuwa, sai ka je gobe." Yana gama wayar tana mutuwa babu charge. Tsaki ya ja tare da tattara kayansa ya kulle ofis ɗin ya nufi motarsa. Kasancewar lokacin tashinsa daga aikin yayi. Kin ga Sharifa, tashi ki je. Ki ajiye wannan wayar da tun ɗazu kika sa ta a gaba kin kasa min aikin komai. Tunda dai shi girkin na yi. Ni girkin na yi. Ai kuma dai za ki samu ki min gyaran kicin ɗin ko? Ajiye wayar Sharifa ta yi tana haɗa rai ta nufi kicin ɗin. Wayar ta Mami ta ɗaga tare da danna wa Rauda kira. Dangin ɗaya Rauda ta ɗauka tare da cewa, "Barka da yamma Mami." "Yau Rauda, barka dai. Da na ji muryarki kamar wacce kika yi kuka." Goge guntun hawayen ta Rauda ta yi ta ce, "A'a Mami, ba kuka nake ba. Ina ga ko network ne yake rawa. Dan ni ma haka nake jin muryarki." Ayya, cewa Mami, ai network ɗin MTN sai a hankali. Daman na kira ne, kin koma gida lafiya ne? Murmushi Rauda ta yi cikin jin daɗin yadda Mami take son ta tace, "Na koma lafiya lau Mami. Yanzu ma haka aiki nake wa Mami, ta fice unguwa." Ayya, to bari na ƙyale kiki aiki. Kiya gaida mamin lau idan ta dawo. Za ta ji, Rauda ta ce tare da kashe wayar. Sai kuma ta ƙara goge hawayen da ya gangaro mata. Sannan ta kira Raihana 'yar aikinsu domin ta haɗa abinci a dining. Har Mami ta dawo babu walwala a fuskar Rauda. Dafa kafaɗar Rauda Mami ta yi ta ce, "Ki kwantar da hankalin, insha Allah kin fi samun Mustapha a tafin hannun. Mun yi magana da Hajiya Habiba. Ka ce ba ma sai na je ba, ita za ta je mana can Nijar ɗin wajen malama." Gyaɗa kanta Rauda ta yi ta ce, "Allah ya jiyar da mu alkhairi Mami. Maganar kuɗin wayar da na yi wa Abba har yanzu shiru. Ya ce zai baki ki bani. Kuma na ji shiru har yanzu." Cap, kin ganni da shiririta. Ya bani kuɗin nan fa 100,000. Suna cikin dining mirror. Ki je ki ɗauka. Ina gama wataƙila abban naku gobe zai dawo. Allah ya dawo da shi lafiya. Sallah Rauda ta shiga yi yayin da ita ma Mami ta yi nata ɗakin. Sanda ya sa ya yi sallar magariba kafin ya shigo cikin gidan nasu.
Falo ya tarar da duka family na gidan har Daddy. Gaishe da su Daddyn ya tare da ƙoƙarin haura sama. Sai ya ji muryar Daddy ya kira shi. Dawowa ya tare da zama ƙasa gefen dining. Mustapha, wai ko ka manta da cewa kun girma ba? Har yanzu ban ji kun fara maganar aure ba. Ya kamata kuma yanzu haka kuna tare da iyalinku ba. Yanzu ba kuna da shekara 30, mai kuke jira? Shiru Mustapha ya kasancewar shi har ga Allah yanzu babu maganar aure a gabansa. Baya neman kuma 'yar kowa. Bai kuma shirya wa aure ba yanzu. Jin shirin ya yi yawa ne ya sa Daddy cewa, "Ya na ji ka yi shiru, ko ba da kai nake magana ba?" Daddy, ka yi haƙuri, a yanzu kan gaskiya ba na neman aure. A ɗan ƙara mana lokaci, insha Allah za mu nemi. Allah ya sha, don ya kamata ku fara neman ta, ku fara nema tun wuri. Tashi, Allah ya maka albarka. Amin, na gode Daddy. Kallon Daddy Mami ta ce, "Alhaji, mu kuma ga wani shawara. Mai zai hana ma auren yaran nan Mustapha da Rauda? Kaga yarinyar tana da hankali. Shikenan sai mu tuwara maina.
A hankali kwance, ko ya ka gani? To Aisha, ai ba zan ce miki a'a ba. Amma gaskiya da hakan za ta kasance da sai na fi kowa farin ciki. Sai dai kuma kar ki manta da cewa su yaran yanzu ba a musu dole cikin al'amarinsu. Na bar su, idan akwai rabon aure tsakaninsu, Allah ya haɗa su. Ni ba na son takura yaro cikin lamarinsa. Ɓata rai Mami ta yi domin kuwa bata so haka ba. Ta so ne Daddy ya bi bayanta. Sai kuma ya mata tozon raƙumi ya yasar da zancenta a gefe. Shiru ta yi bata ƙara cewa komai ba. Domin kuwa ta san Daddy kaifi ɗaya ne. Baya magana. Ƙarfe 8 daidai Mustapha ya sauko sai ci abinci. Bai wani jima ba ya koma ɗaki. Kasancewar yadda yake jin mararsa na faman ƙulle masa. Kwanciya ya yi tare da yin shiru. Tun mararsa tana masa kaɗan-kaɗan, har ta dawo tana masa ciwo sosai. Murƙususu kawai Mustapha ke yi saman gadonsa, domin ya san halin ciwon nasa. Babu abin da ke sa shi wannan shegen ciwon sai muguwar sha'awar da yake da ita. Gashi yanzu ya kai matakin da ba zai iya tashi ya ɗauko tablet ɗin da yake amfani da shi ba. Rike marar yayi sosai, yana jin wani mugun feeling na taso masa. Babu abin da yake buƙata yanzu irin ya ji mace kusa da shi. Gashi Allah ya yi shi da ƙyanƙyamin tsiya. Ba zai iya kusantar matar da ba tasa ba. Yana cikin wannan halin Allah ya jefo Ishaq cikin ɗakin. Da hannun Mustapha ya masa alamar ya zo. Tahowa Ishaq ya yi da sauri wajen yayan nasa.
A hankali Mustapha yake masa magana cewa ya buɗe durowa, akwai tablet yellow, ya kawo masa tare da ruwa a fridge. Ɗaukowa Ishaq ya bashi. Da ƙyar Mustapha ya miƙe ya sha maganin sannan ya koma ya kwanta. Ai kuwa bai jima da shan maganin ba, wani irin gumi ya yanko masa. Duk jikinsa ya saki, a haka bacci ya ɗauke shi. Dasina. Kwanan Habib huɗu a ƙauyen Dasina. Sosai kuma yake jin daɗin zaman garin. Zaune suke shi da Indo cikin gidan Hajiya Inna. Tashi Habib ya yi tare da nufar bishiyar maina da ke tsakiyar gidan. Hawa bishiyar ya yi yayin da Inna da Indo suka zuba masa ido. Karyo maina ya yi sannan ya sauko yana gyara ta. Sanda ya gyara ta tsaf sannan ya kalli Indo ya ce, "Ungo karɓi." Kallonsa Indo ta yi ta ce, "Ban gane ungo ba, me zan yi da shi kuma?" "Yauwa, tambaya mai kyau. Kin ga dai na farko kin ce kina son Mustapha ko?" Gyara kanta Indo ta alamar eh. Gyaɗa kanta Indo ta alamar eh, har da ɗan murmushinta. "Yauwa, to kin ga shi kuma Mustapha yana son mace wacce haƙoranta suke fari tas. Kamar dai na wannan. Kin ga ke kuma naki haƙoran kin musu sun ɓaci da datti. To shine na ga cewa mai zai hana tun da ni da ke mun zama ƙawaye na taimake ki na taya ki neman soyayyar Mustapha. Kuma ta yanda za mu fara dole sai mun fara da gyara ki tukunna. Ki dinga wanka kina wanki kina goge haƙoranki. Idan Mustapha ya ganki fes dole zai so ki. Kin ga shi mace mai tsafta yake so. Shi yasa ma na ɓallo miki wannan icen maina don ki fara goge bakinki. Kuma ba iya yau kawai zaki ba, kullum sai kin yi. Ni kuma na ɗau alƙawarin duk sanda na koma birni zan turo miki makilin da brush wanda za ki dinga wanke haƙoranki da su. Kin yadda?" "Na yadda, ai na san kai kana so na, ba za ka cuce ni ba. Na yadda da kai fiye da yadda na yadda da Inna." Harara Inna ta doka Indo ta ce, "Ku ji ja'irar yarinya, yau to ni ina ruwana da ke, balle kuma yarda ki. Shi ma Habibin ya kai an jima ne, sai an ji ku a rana." Dariya Habibu ya tare da cewa, "Kun ga rabu da Hajiya. Karɓi ki fara goge bakinki, ki goge fa sosai." Karɓa Indo ta ta tauna, sannan ta fara dirzin bakinta. Sosai ta dage take goge haƙoranta, har jini suke yi. Sannan ta fara jin zafi ta wirgi da mabakin gefe ta ce, "Kan bala'i, wallahi ya Habibu kai mugu ne. Ka ji yadda bakina ke min zafi? Kuma ka san yana zafin tsabin bakan mugunta, shine za ka bani ka ce na goge baki. To a radu ba zan goge ba." Fadaran Habibu ya sannan ya ce, "Ni ne mugu ko? Shikenan, na gode, daga yau kuma babu ruwana da ke. Ba zan ƙara taimakon ki ba akan Mustapha. Daman akwai wacce take son shi a can birni. Kin ga shikenan idan ya ta fi ki gaye da haɗuwa. Mai fararen haƙora ta sirri sai ya so ta, kenan ke kuma kin tashi a tutar babu. Ya manta da wata Indoma a duniya. Ni kuma ina can ina wajen aiki na ba za ma ki ganni ba. Bare ma ki ce in taimaka miki." Zabura Indo ta cikin masifa da bala'i ta miƙe tsaye, ta yi kan Habib tana cewa, "Ita yarinyar ta ci ubanta kaji, shegiya, wai ya Mustapha take so. To wallahi ƙarya take, ya Mustapha ƙwalilanta, ya fi ƙarfinta. Ya Mustapha na Indo ne ita ɗaya. Ya san na sha ruwan aradu duk sanda Allah ya haɗa ni da ita, sai na ci abu kaza kazan ubanta, sai ta gwammace kiɗa da karatu. Kai ma rawar maimaitawa kake. Kamar wanda ka faɗa min arziki. To ya san na haɗu da ita sai na canja mata kamanni. Kan uban can wai. Wai ya Mustapha na take so, lallai kan, sannu, sara mai baƙar ta kashi, ga ta bulu ga ta ja, shegiya kawai."
Sunkuya ta yi ta ɗauko magogin ta ce, "Ba dai kan magogi ba ne? Ba dai kan goge baki ba ne? To ya san in dai na fara goge bakina sai ya fi naka haske." Ta ƙarasa maganar da hararar Habib ta yi ɗakin Inna tana goge bakin. Dariya ta ƙwace wa Habib ganin yadda Indo ta taso kansa da bala'i, kamar shi ne ya ce yana son Mustapha. Kallon Inna ya ce, "Hajiya, lallai kuna fama da Indo cikin garin nan." Dariya Inna ta ce, "Wai dan ma kwanan nan ba ta ɗebo magana, amma ai Indo rana ɗaya ɗaya ne ba ta jawo wa iyayen magana da zagi a cikin gari. Amma kai na ga yanzu kana iya da ita." Dariya Habib ke yi ya ji wayar na ringing. Burus ya gani manne a jikin screen ɗin. Dariya Habib ya yi ya ɗaga tare da cewa, "Allah ya taimaki barista, sai yau aka saƙon nawa." Murmushi Mustapha ya daga can ya ce, "Ba dai ka je ka zauna wajen Hajiya ka manta da mu ba? Ko dai mu biyo ka da sauran kayanka ne?" Dariya Habib ya yi tare da cewa, "A'a, ku yi haƙuri, ba sai kun biyo ni da shi ba, zan dawo. Jiya da daddare mun yi waya da Daddy ai, har ya ba Momi wayar." Sai yanzu Mustapha ya dariya ya ce, "Ya sanar da kai kenan?" "Me ya sanar da ni? Ni babu wani abu da ya sanar da ni. Taɗin duniya kawai muka yi ya kashe wayarsa. Cewa ya fara gajiya da mu, ya kamata mu nemo matan aure." Dariya sosai Habib ya yi sannan ya ce, "Ni ne dai ya kamata na nemo mata aure ba kai ba, kai kam ai kana da su. Ko baka zaɓi sauran ba, ya kamata ka zaɓa cikin Rauda da Indo. Kaga daman kullum cikin filin kake, shikenan sai ka huta da shan tablet." Tsaki Mustapha ya ja tare da cewa, "Daɗina da kai kenan, ba a magana arziki da kai. Kai ka san su kake tunawa da su cikin rayuwarka. Ka gani sai an jima ma." Dariya Habib ke yi ya ce, "Allah ya wuci zuciyarka, ga Inna za ku yi magana." Da gudu ya ƙarasa ɗakin Inna, ya ɗaura wayar kunnen Indo, cikin raɗa yana yanda Mustapha ba zai ji ba ya ce, "Ki yi magana, Mustapha ne." Cikin ɗauki da murna Indo ta ƙanƙame wayar tare da cewa, "Wayyo Allah daɗi, kashe ni ya Mustapha. A radin Allah ina son ka, kibiyar son ka ta soke ni kaji. Wani irin daɗi da na ji ko da ya Mustapha da ya Habib ya ce ga Mustapha nan." Jin shirun da ta yi ne ya sa kallon Habib ta ce, "Ya Habib, ban ji ya yi magana ba." Mustapha bai kashe wayar ba, shiru ya yana jin su. Domin kuwa yana jin sanda Habib yake cewa, "Indo, gashi Mustapha ne, ki yi magana." Ya sa ya shiru ba tare da ya kashe wayar ba. Yana jiran Habib ne ya karɓi wayar ya masa rashin mutunci. Karɓar wayar Habib ya tare da duba cikin mamakin ganin Mustapha bai kashe wayar ba. Kuma bayan ya ji muryar Indo, sa wayar ya a kunnensu tare da cewa, "Burus, ya kuma kai shiru kana jin masoyiyarka? Kana sanar da kai yadda kibiyar son ka yake sokanta ka yi mata banza." Murmushi Mustapha ya cikin jin takaicin yawan wasan Habib. Shi dai komai zai iya wa mutum wasa a kansa. Ko da kuwa mutum yana cikin halin da baya buƙatar wasa. To uban 'yan neman magana. Na ji, sai kuma aka yi yaya? Sarkin 'yan neman magana na duniya. Wani bari ka ji na sanar da kai, daga yau ba zan ƙara neman ka a waya ba. Har sai ka bar wannan ƙauyen, kuma kar ka ƙara nema na, don ko ka kira ba zan ɗaga ba. Tunda kai ma kana son ka biya wannan shashasha ku zama iri ɗaya. Murmushi Habib yayi cikin serious ya ce wa Mustapha, "Boris, na ji abin da ka faɗa min kuma na yadda. Sai dai ina son ka san wani abu guda ɗaya." Kallon Indo yayi da ta mayar da hankalinta wajensa. Ficewa ya daga ɗakin Inna ya nasa yana cewa, "Duk yanda mutum yake bai kamata ku wulaƙanta shi ba. Domin ko gobe baka san me zai zama ba. Sannan ai ni a tunanina shi mai son ka yafi maƙiyinka. Kuma bai cancanci wulaƙanci daga gare ka ba. Amma kai Bros, yana Habib, bana buƙatar wani magana daga gare ka." Cikin tsawa ya ce, "Akan me za ka ba wannan shashashe Iblis ɗin mata? Yarinyar da ta gagari uban kowa a cikin wannan ƙauyen. Ƙazama mara hankali da lissafi. Idan har kai ma ka koma shashasha to ni ban koma ba. Da nawa hankalin a jikina." Yana gama faɗin hakan ya kashe wayar. Zuciyar Habib idan ta yi dubu to ta ɓaci. Domin kuwa ya ji zafin maganar da Mustapha ya faɗa masa. Duk da ya san halin zafin zuciyar Mustapha. Zai iya yi wa kowa ihu idan ransa ya ɓaci. Sai dai bai yi tunanin dan ya ba Indo waya ran shi zai ɓaci haka ba. Shigowar Indo ne ya katse masa magana cikin zuciyar da yake. "Yaya Habibu, ya kuma ka tafi ka baka bani wayan mun yi magana da shi ba? Kuma har na sa raina zan ji muryar yaya Mustapha na." Tana maganar ne tana tura baki. Murmushi Habibu tare da cewa,
"Babu network ne shi yasa wayar ta tsinke. Amma ki bari sai gobe idan ya sake kira zan haɗa ku." Tsimewa Indo tai tana murguɗe murguɗen baki ta ce, "Ni dai wallahi Habib ban yadda ba. Ai na ji kuna magana da shi yanzu. Shi ne ka gudo nan don kar ka bani mai magana. Sai dai ka kira min shi yanzu ko kuma ka yi min bidiyo irin na ranar nan. Sai ka kai musu tunda ka ce gobe za ka koma birni. Idan kuma ka ƙi min to wallahi Allah ya isa ban yafe ba. Ja min rai da kai." Haɗe ransa Habib ya danna Indo harara tare da cewa, "Wato dai ke Indo ba ki da kunya, ni kike jawa Allah ya isa ko?
Ban girme ki ba ne da zaki ja min Allah ya isa. Ban girme ki ba ne zaki ja min Allah ya isa. Kamar wani sa'an ki dan kin ga ina kula ki ko? Shine zaki zage ni. Babu laifi, laifi na ne da muke kula ki. Shi Mustapha ai da baya kula ki baki zage shi ba sai ni. Ya ƙarasa magana cikin haɗa fuska.
Duk zai Indo da iya shegenta sai da ta ji jikinta ya yi sanyi. Karo na farko da ta ji ta yi wa wani rashin kyauta. Har ta ji ta yi da na sani. Shiru ta yi tare da cewa, "Ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba." In kula ta Habib ya yi, ya kuma kawar da kansa gefe ya ce, "Ki tashi ki fita ki bar min ɗaki na." Zama Indo ta yi da bas gaban Habib tana masa magiya kan ya yi haƙuri. Amma ina, Habib ko kallon ta bai yi ba, bare ta sa ran zai kula ta. To fa Indo ta fara kula, ganin yadda take ba Habib haƙuri amma ya ki kula ta. Cikin jin haushi ta ce, "Shikenan to, tunda ba za ka yi haƙuri ba, ina ta baka haƙuri ka kula ni, don ma ka samu na baka haƙuri. A radin Allah ban taɓa ba kowa haƙuri ba, har mama. Sai kai kuma ka ce ba za ka yi haƙuri ba." Sai kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Shikenan tunda ka ki kula ni, kuma wallahi ba zan je ba, kuma wallahi ba zan bar nan ba. Ina zaune har sai ka ce ka yi haƙuri. Na makaranta allo zan tafi, ko na fasa zuwa tunda ba za ka yi haƙuri ba." Tana kukan ne take wannan maganar. Dariya Habib ya cikin jinjina yarintar Indo. Ya ma rasa da me zai fassara wannan hali na Indo. Da yarinta zai kira sa ko kuma da me zai kira? Tun da dai yanzu Indo za ta yi shekara 10 a duniya.
Kamar dai ta wuce a kira shi da yarinta, ya kuma fuskanci yarinyar tana da sauƙin kai idan za ka bi ta a hankali. Tana kuma da fahimta, ya fuskanci Indo tana son mai kula da lamarinta. Tun daga shi har haƙuri take ba shi. Da a ce ni mazaunin ƙasar nan ne, to da tabbas zan iya saya Indo halayyarta. Kuma yarinyar da za ta gyaru, cikakkiyar mace za a tayar. Murmushi Habib ya yi, sannan ya ci gaba da maganar zuciyarsa. Zan nemi transfer daga London zuwa ƙasa ta Najeriya. Duk wani weekend zan dinga yin sa a cikin wannan ƙauyen. Domin ganin na inganta rayuwar wannan yarinyar da ake gani ta fi ƙarfin kowa, domin kuwa babu gagararre sai bararre. Da kuma wannan yarinyar Indo zan nuna Mustapha kuskurensa na raina ɗan adam. Kallon sai mai kan Indo ya ce, "To tashi, na yi haƙuri. Maza ki je ki tafi makaranta. Idan kin dawo sai mu yi bidiyo ko?" Mai kuka ce ta dawo dariya. Tashi ta yi tana dariya ta ce, "Yauwa yaya Habibu, ko kai fa? Ai dai afuwa yana da daɗi. Ni bidiyon ma na fasa, bari na je na dawo ka kunna min kallo na a wayarka." Dariya Habib ya yi sannan ya ce, "Amma dai ki je ki wanka tukunna. Kuma kin ga wannan asuwakin ki bar shi a bakinki. Kina gogewa har ki dawo." "Na shiga uku yaya Habibu, wanka kuma? Ranar da ka zo fa na yi, ni dai gaskiya ba zan yi wanka ba sai ranar Juma'a."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Indo wankan ne kike yin sa sati sati? Haba, ashe dai gaskiyar Mustapha ne da ya ce min abin da yasa baya son ki ke ƙazama ce, kuma ba kiya jin magana. Ashe da gaske yake, tunda yanzu maganar sa ta zama gaskiya. Kin ga babu ruwana, ba zan ƙara cewa ya aure ki ba. Tunda kin ga ita wacce na gaya miki tana son sa 'yar gayu ce. Kuma kullum sau biyu take wanka. To kin ga mai zai yi da ke? Mai wanka sati sati ga mai yin wanka biyu a kullum.
Karanta ta mau Indo ta shi kansa Habib haushinsa take ji. Idan ta je ambaci sunan wata tana son Mustapha. Cikin jin haushi ta ce, "Ya Habib, dan Allah na roƙe ka." Kunshe dariyar sa Habib ya domin kuwa ya harbo jirgin Indo. In dai kana son ta yi abu cikin gaggawa, to ka ce mata budurwar Mustapha ta birni na yi. To yanzu za ta ce sai ta yi wanda ya fi nata. Ko da dan ta yi wankan yi mata haka.
Ina jin ki, roƙe ni. Dan girman Allah, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka daina cewa wata tana son ya Mustapha. Kaga kai ma fa har ka sa na ji haushinka. Saura ma kaɗan na ce maka Allah ya isa haushin da ka sa ni ji.
Kuma sai na fasa ce maka Allah ya isa. Amma yanzu zan je na yi wankan ina dai. Shikenan ko magana ta ƙare. Dariya Habibu ya ce, "To ƙarya ne, bai da budurwan ne? Ke dai kawai ki dage ki fita wanka da wanke baki. Ko za mu samu Mustapha ya so ki." Magana Indo za ta yi Habib ya ce mata, "Shh, maza sai ki shirin makaranta har kan lokaci ya ƙure."
Shi ma Indo ta yi sanda ta zo dab da Inna, ta sunkuya gabanta tare da cewa, "Allah ya turo miki da malakul maut ya ɗauke ki mu huta. Ni yanzu na gaji da ganin ki, ni ba na 20 ne kuɗin tara." Tashi Inna ta yi tare da ɗaukar salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Indo me na tare miki cikin wannan duniyar da kike neman rayuwata? Shikenan ni kuma yau ba zan yi bacci ba. Yarinyar nan ta yi min baki. Na ma isa na sake baki ina bacci, na ji ni cikin barzo, shegiyar yarinya ja'ira, to ba zan mutu ba. Yanzu don ubanki Musa sai na ga mutuwar iyayenki, na ga taki, na ga jikokinki, shegiya mai mugun baki. Habib jin mita Inna da ya sa shi fitowa ne ya tsaya yana cin dariyarta. Inna da tsoron mutuwarta. Ita kuma Indo dariya ta ce, "Hajiya Inna, ina ma za ki ga ‘ya'yana bare kuma jikokina, ai kafin nan kin daɗe a lahira. Ni ki bani kuɗin na tafi, kar ki sa na yi latti." "Ba zan bayar ba, ki zo ki kwata don uwarki. A hakan zan baki kuɗina kina neman rayuwata? To ba zan bayar ba."
Ganin da Habib ya Indo da Inna za su iya kaiwa magariba suna wannan faɗan bai dame su ba. Ya sa Habib ciro kuɗi naira 2000, ya ce 2000 ce a jikinsa da ya ɗauko, ya ce wa Indo, "Ga shi, karɓi maza ki je ki yi canji, ki ɗauki 50 ki dawo min da canjin. Kar fa ki hallaka kuɗin nan duka." Zuwa Indo ta yi ta karɓa tare da cewa, "Yanzu ma zan kawo maka canjin kafin na wuce makarantar." Kallon Inna ta ce, "Ke kuma yau ki jira zuwan Malakul Maut dan sai kin mutu. Mutum ya tsufa ya tsofe amma bai san mutuwa, kuma mutuwa dole ce a kanki. Sai ki zo ki kashe ni ai dan uwarki, sai ki ci kanki. Ai mai ya kawai." Dariya Habib ya kawai tare da shigewa ɗakinsa. Masu sauraro, a nan dama ya kada da karanta muku wannan littafi. Kar ku manta ku danna mana subscribe idan zuwan ku ne na farko a wannan tasha ta Dala Novels TV. Sannan ku ci gaba da yi mana like, comment da share a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.